Kotu ta jingine dakatarwar da aka yi wa Ganduje daga APC. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Wata babbar kotun tarayya a Kano ta dakatar da shugabannin jam'iyyar APC a mazaɓar Ganduje a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa daga ɗaukar ƙarin mataki a kan dakatar da shugaban jam'iyyar ta ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje. A wata takardar kotun mai ɗauke da sa hannun magatakardar kotun, Usama Ibrahim Isa, Mai Shari'a Abdullahi Muhammad Liman ne ya bayar da umarnin, inda ya buƙaci mutanen da ake ƙara da su guji aiwatar da dakatarwar da aka yi wa Ganduje har zuwa lokacin da za a saurari ƙarar da shugaban APC ya shigar a kotu. Umarnin kotu ya zo ne sa'o'in bayan da Babbar Kotu a Kano ta tabbatar da dakatarwar da aka yi wa Ganduje saboda zarginsa da rashawa. Kotu ta kuma umarci ɓangarori da su tsaya kan matsayin da ake kafin taron manyan jam'iyyun APC na mazaɓar ta Ganduje, wanda bayansa aka dakatar da shugaban jam'iyyar a mazaɓar. Mai Shari'a Liman ya sa ranar 30 ga watan Afrilu a matsayin ranar da za a saurari shari'ar. Waɗanda ake ƙara su ne Haladu Gwanjo da Na Malami Mai AC da Muhammadu Baiti da Ɗan Malam Gata da Musa Lada da Laminu Sani da Umar Sanda da Auwalu Galadima da Abubakar Daudu. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.